Mazauna wasu yankunan karkara a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya suka fara ƙorafi a kan yadda 'yan fashin daji suka killace su daga sauran sassan jihar, abin da ya hana shiga ko fita. Lamarin dai ya fi ƙamari a yankin masarautar Ɗan Sadau da ke ƙaramar hukumar Maru, inda aka ce ba wanda ke iya kasadar yin tafiya zuwa babban birnin jihar sai da rakiyar jami'an tsaro, wadda ita ma ba kullum ake samu ba. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
As you can see, the video I'm giving now is from Dansado Aziz.
Wasu bidiyo da mazauna yankunan suka naɗa suka yaɗa domin sanar da duniya halin da suke ciki sun nuna jerin motoci na dakon kaya da kuma na fasinja tarshe suna dakon zuwan sojoji domin musu rakiya. A cewar wani mazaunin yankin, akan ɗauki kwanaki ba tare da an shiga ko an fita daga yankin ba har sai lokacin da aka samu jami'an tsaro masu rakiya.
Halin da muke ciki a wannan ƙasa abu ya yi muni sosai. Wanda tafiya ce tsakanin Gusau zuwa Ɗan Sadau tafiya awa 1 ko minti 40 ta kai ga ana awa 2 ta dawo awa 3. Yanzu ma ba lokacin hita sai dai lokacin da aka samu, kuma ba lokacin dawowa sai lokacin da aka dawo. Yanzu kaga tun ranar Litinin da aka fita ba ƙara fita ba. Sai dai direbobi in za su yanki shahada ake cewa su fita ba jami'an tsaro. In ka tafi ba lale ba ne ka dawo muddin ba da jami'an tsaro za ka fita ba. Ko dai a ɗauke ka ko kuma a kashe ka.
Waɗannan motocin da na gani a bidiyoyin da kuke turowa, kwana nawa suka yi suna jiran su samu rakiyar jami'an tsaro?
Ana kwana 3, ana kwana 4, ana sati, wani bi ma ana iya yin haka. Ya danganta daga su lokacin da jami'an tsaron suke da halin fita.
Honorable Abdulmalik Zubairu Bungudu shi ne ɗan majalisar wakilai daga mazaɓar Maru Bungudu inda waɗannan yankunan suke, kuma ya tabbatar da hakan na faruwa tare da yin kira ga hukumomin tarayya da su ɗau mataki.
Kamar yadda aka sani, wannan yanki bayan matsala da aka samu ta tsaro wadda har yanzu suna cikinta, so musibar ta ƙara ƙarfi, ta ƙara kimani yadda idan ba a zo aka kawo ɗauki na musamman ba, to tsakani da Allah za a ce wannan yanki za a rasa shi gaba ɗayansa. Akwai gari in za ka je Ɗan Sadau yanzu, akwai Magami, ta zama musu warkasan boda tsakanin ƙasa da ƙasa, wanda yake mutane za su je da ɗiyansu da matansu da abin da suka sau na abinci, sai a tara mota ta fi 50 zuwa 100 a wannan wuri. Sai an samu taimakon jami'an tsaro kan da sun je sun fidda su sun kai su Ɗan Sadau, kan da su ma mutanen Ɗan Sadau suna can zanne sati guda, sati 2 baka iya fitowa, sai an tara motoci da kayan gona da duk abin da ake so a yi na hulɗar duniya. Kai in ma kana da mara lafiya sai dai ka tsaya da shi nan, inda rabon ya tsira ya tsira, idan ba rabon tsira kuma zai mutu a hannunka, so ba ka iya kawo shi inda za a yi masa magani.
To kamar kai a zamanka na wakilin su, akwai wasu matakai da ka ɗauka na ganin cewa an kai musu ɗauki?
Na rubuta takarda zuwa ga su jami'an tsaro. Na biyu kuma zan gabatar da ƙorafi gaban majalisa don faɗa ma duniya halin da muke ciki. Ba magana yanki na Ɗan Sadau ba. Jiya an je garin Kwatarkwashi an kashe lauya, aka yi mai yankan rago. Kwana 2 kafin sallah an je bayan garin Kwatarkwashi an kashe mutum 9.
Sai dai da na tuntuɓi mai magana da yawun 'yan sanda a jihar ASP Yazid Abubakar, ya shaida min cewa rundunarsu ta ƙaddamar da wani sabon yunƙuri na shawo kan matsalolin tsaron da ke addabar jihar a kowane sashenta, kuma in ji shi wannan aikin na musamman ya fara samun nasara ta yin la'akari da ɗimbin mutanen da suka kuɓutar a kwanan nan daga hannun 'yan fashin dajin. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Ana neman agaji gaggawa daga hukumomi da sauran mahukunta akan hanyar Magami zuwa Gusau. Yanzu haka yau Laraba, maganar da ake babu wani direba wanda ya fita da fasinja zuwa Gusau domin a yi hulɗar kasuwanci. Wanda na je Gusau, Kano suna nan Jangebe sun laƙe, babu hanya. Wannan yanki na Magami zuwa Gusau haka muke fama da wannan matsala a ko da yaushe, a kowace rana. Yanzu haka mutanenmu suna son su je gona, babu hali. Kilo ba a ma ko rabin kilomita ba ka yi daga gari da ka je an ɗauke an halbe. Jiya ma an ɗauke wani bawan Allah, an halbe wani. Hanyar mu ta Magami ba ta biyuwa. Kasuwanci Magami, Ɗan Sadau da sauransu, wanga yanki namu arewacin Najeriya ana ji da shi a fannin kasuwanci. Yanzu haka kasuwancinmu duka ya durƙushe. In ka zo garin Magami za ka isko mutane raddat, kasuwanci ya tsaya cak, aikin noma bai yiwuwa. Aikin noma yanzu haka baya yiwuwa.
Sannan hanya ba ta biyuwa, garin ma ana zaune ɗarɗar ne. Komi abubuwa ga sunan sun cakuɗe. Abubuwa ga sunan duk sun caccakuɗe. Wallahi wannan magana babu ƙage, babu abin ga haka take. Duk wanda zai bincika in mai kira waya in Magami ko wani yake ya bincika ya ji ya labarin yake. Babu ƙage, mun aje siyasa gehe. Muna son don girman Allah gwamnati da hukumomi su duba muna, su duba muna, especially Dogon Santsi. Lokacin nan akwai mopul masu tsaron Dogon Santsi. Wannan hanyar ana jin dama, amma ɓarayi nan masu kwanton ɓauna suka kashe su gabaki ɗaya. Suka ƙona mota. Tun daga wannan lokacin abubuwa duk suka rikice. Magami akwai jami'an tsaro, amma dai cikin garin Magami akwai jami'an tsaro gaskiya, amma dai duk da akwai su, amma yanayin hanyar mu ba ta biyuwa. Wallahi ba ka iya bi hanyar ga in ba tare da an maka escort ba. Duk ka bi ta, duk ka bi wannan hanyar, to sunanka matacce ko ɗaukake. Yanzu haka babu, akwai wani direba wanda ana nan Jangebe kawai sun lato ta, yanzu haka yana nan an buɗe mai wuta, yana nan ya koma an halbe wasu cikin motar nan. Kullum haka muke Magami da ƙauyukan mu, Magami da ƙauyukan ta duk haka, duk haka ake. Kasuwanci babu, noma babu, hanya babu. Komi ga mu nan zaune raddat. Baƙin da ke shigowa nan yankin domin su yi noma, domin su yi noma bana duk ba su shigo ba. Yanzu haka muna da gonaki gabas da Dogon Santsi, akwai gonaki, akwai gonar da aka mutum guda garin Magami yana noma buhu 10,000. Magami mutum guda, amma yanzu haka wallahi bai noma buhu guda. Gonakinmu na Dogon Santsi kakaf har yanzu ko kabe ba a yi ba. Ga damana ta yi nisa sosai da sosai. Gonakinmu na gabas haka ne ake. Yanzu haka mutanen Magami babu abun da suke son su ji ana tattaunawa ko su ji ana yi daga hukumomi face matsalar ga ta tsaro. Amma shiru, har yanzu babu wani bayani. Don Allah muna kira ga wannan gwamnati mai albarka da ta dubi girman Allah ta taimaka muna da ƙarin jami'an tsaro, musamman a wannan hanya ta Magami zuwa Gusau, Magami zuwa Ɗan Gulbi, Magami zuwa Ɗan Sadau. Don Allah a taimaka mana. Yanzu haka mutanenmu matahiya wanda za su je Gusau da wanda za su je Wanke suna nan cikin Magami Raddat, ba su je ko ina ba, yau ba motar ta hita. Sannan wanda na hito kasuwa, wanda na hito kasuwanci daga Kano da sauransu wurin sayayya, 'yan kasuwanmu yanzu haka suna nan Jangeme babu hanya. Akwai wanda kwanan su biyu yanzu haka wallahi Jangeme suna nan babu hanya. Sai lokacin da aka samu escort. Don girman Allah, wannan shine abubuwan da ke faruwa a wannan yanki namu na Magami, Magami Ward, Gusau Local Government, Zamfara State. Muna neman ɗauki, muna neman agaji daga hukumomi, kuma sauran jama'a na nesa wanda wannan abun bai shafa ba, don Allah su taimaka mana da addu'o'i. A ci gaba da samu da cikin addu'o'i. Wallahi muna cikin yanayi mara daɗi. Da haka don Allah mutanen nesa da na kusa wanda abun nan bai shafa ba su taimaka mana da addu'a. Yanzu haka bayan gari ko rabi kilomita ba ka yi, ka je shuka ko ka je gona ko ka bi ko wani abin ga haka. Ga mutanen mu Raddat, Magami gari ne na kasuwa, ba abin da muka iya iyaka kasuwanci da noma. Ba ma'aikatan gwamnati ba ne. Sai ka ƙirga gida 100 Magami baka samu mutum biyu ba mai aikin gwamnati. Duk 'yan kasuwa ne da manoma. Muna fatar wannan kira zai kai ga inda ake so kuma a ɗauki matakin gaggawa. Allah ya taimake mu, Allah ya ɗaukaka wannan gwamnati da ta sama da ƙasa. In abun nan ya fi ƙarfin gwamnatin jiha, don Allah muna kira gwamnatin tarayya ta sa hannu domin mutanenmu na yankin Magami Ward, Gusau Local Government, su samu sauƙi, su samu sawaba ta zuwa gona, ta bi hanya, kuma su riƙa kwana da ido biyu. Allah ya taimaki dukkanin shugabanninmu masu fafutuka. Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafa masu, Allah ya ba su ikon sauke nauyin da aka ɗora masu a kai.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.